Hussein ne baki karɓa ba, baki yi bakin ciki yau da kisa ne ba, baki mata ya ahali nasa juyayi ba. Ya Husaina bin Ali ya na yi ma kuka, da hawaye sannan na bugi kirjina, na yi makoki da kin aikata saƙonka, ka ba Zainab ta isar ga masoyanka, wanda zai sha ruwa cikin masoyanka, ka tuna da mu a Karbala da iyalanka. Hawaye ina kake ne zazzafa, wanda ake cikin huzuni zuzzurfa, ka zubo min da sauri bar sassarfa. So nake yi in rufe hujja karkarfa, in na je gun ma'aiki ranar mahshar, yadda zai sa ni ceto nasa in kwafa. Wayyo Allah, na gaza yin kuka, me ya hana na zubdo maka kwalla ba? Zunubai na duk sun mamaye kirjina, wanda ba za su bari ma na ji tausai ba. An kashe dukkan hali ga masoyina, na yi juyayi ban zo da hawaye ba. Ya Husaina bin Ali ya na yi ma kuka, da hawaye sannan na bugi kirjina, na yi makoki da kin aikata saƙonka, ka ba Zainab ta isar ga masoyanka, wanda zai sha ruwa cikin masoyanka, ka tuna da mu a Karbala da iyalanka. Shin da gaske ne ƙaunar da nake yi ma? Na ji shakku ya ɗan girgiza kalbina. Shin da gaske ne na gazgata saƙonka da yaƙini kai ne za ka rabe janna? Da gaske ne na fifita diyanka da diyana da raina duka na ƙina. Ya Husaina bin Ali ya na yi ma kuka, da hawaye sannan na bugi kirjina, na yi makoki da kin aikata saƙonka, ka ba Zainab ta isar ga masoyanka, wanda zai sha ruwa cikin masoyanka, ka tuna da mu a Karbala da iyalanka. Wata na Muharram na san ka da alfarma, me yasa ne kakan sani ina kuka? Kan ka iso nake fara hawaye ma, da bakaken kaya nake ta tarbarka, har ka wuce ba zan ƙara nishaɗi ba. Ga iyalina ma suna ta tsoronka. Ya Husaina bin Ali ya na yi ma kuka, da hawaye sannan na bugi kirjina, na yi makoki da kin aikata saƙonka, ka ba Zainab ta isar ga masoyanka, wanda zai sha ruwa cikin masoyanka, ka tuna da mu a Karbala da iyalanka. Bari in je ni Karbala da kafafuna, ga Imamu Hussein na can kwance sahara, a cikin jini na ji mi ban kwana. Na ji an ce Abbas Martin ya yi ƙaura, so nake yi in ɗan tsotsi idanun shi, inda hali na zauna mu Ƙarfina, ga rana ta yi tsaye tsakiyar kaina, ba inuwa da zan sanyaya ruhina, tafiya ce ashiya na nai sauri, ga jini ya fara fita a gabafuna. Ya Husaina bin Ali, ya nai makuka gawaye, sannan na bigi kirjina, na makoki da kin aikata saƙonka, saƙonka ka ba Zainab ta isar ga masoyanka, wanda zai sha ruwa cikin masoyanka, ka tuna da ku a Karbala da iyalanka na jinin.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأكرم على خير خلقك محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الأطهار الأخيار المعصومين حق قدره ومقداره العظيم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. Ubangiji Maɗaukakin Sarki a cikin Surat Isra aya ta 82 yana cewa: wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin wala yazidu zalimina illa khasara. Ubangiji ya saukar da Alƙur'ani domin ya zamanto waraka kuma ya zamanto rahama zuwa ga muminai. Sannan Alƙur'ani bai ƙara wa azzalimai komai face asara da taɓewa. Makarantu biyu da suka fita daga waƙi'an Ashura, makarantar Al'imam Hussein alaihi salam da makarantar Yazidawa, kowannensu ya ɗauki kaso daga cikin wannan aya. A lokacin da Alkur'ani ya zamanto waraka kuma rahama ga muminai, a lokacin ne kuma ya zamanto ƙaruwan asara da taɓewa ga azzalumai.
Cikin makarantun nan guda biyu, wace makaranta ce mumina, wace makaranta ce azzalima? Sannan kai kuma a wace makaranta kake? Kana makarantar muminai waɗanda Alƙur'ani yake zama waraka da rahama gare su, ko kana makarantar azzalumai waɗanda Alƙur'ani yake ƙara musu asara da taɓewa? Alƙur'ani yana zama waraka da rahama idan ya haɗu da abubuwa guda biyu: al'imanu billah, as-siqatu billah. Idan bawa ya yi imani da Allah, sannan ya samu siƙa, nutsuwa da sallamawa ga Ubangiji, to Alƙur'ani zai zamanto mishi shifa'un wa rahma. Shin a cikin makarantun nan guda biyu, makarantar Hussein alaihi salam da makarantar Yazid la'anatullahi alaihi, wacce makaranta ce suka yi imani da Allah? Wacce makaranta ce suke da siƙa da Allah? Su Imam Hussein, ɗan ‘yar manzan Allah, halifan manzan Allah, halifan Ubangiji a doron ƙasa, kowa ya san ya fito domin ba da jininsa da dukiyarsa da dukkan abin da ya mallaka domin wannan addinin na Ubangiji ya tabbata, ya sami gindin zama. A daidai lokacin da su Yazidawa da aka yi musu sharar fage tun daga Saƙifa, Umayyawa suka yi musu gini, suke ƙoƙarin ko suka ɗauki musuluncin gabaki ɗaya suka kai shi mayanka, bayan an jagwalgwala shi, bayan an dagula shi, bayan an rikita shi, ƙarshe kuma ake so me a yanka shi, a binne shi ya zama tarihi. Wannan shine hadafinsu. Don haka nan Al'imam Hussein alaihi salam, kasancewar shi mai imani tare da sahabbansa ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki, sai suka zamanto muminai masu sallama wa Ubangiji, domin sun ba da komai nasu ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki. A dai lokacin da waccan makarantar ta ba da komai nata domin tabbatar shugabanci da mulkin Umayyawa, Yazid da jama'arsa. A lokacin da bawa ya yi imani da Allah, ya samu siƙa da cewa Ubangiji yana iya yin komai, to Alƙur'ani sai ya zamanto shifa'un gare shi. Kuma warakan nan ta Alƙur'ani waraka ta cututtuka na ruhi da kuma na abdan, na gangunan jiki. Wato Alƙur'ani yana warkar da cututtukan zukata, sannan yana warkar da cututtukan jiki na zahiri. Amirul Muminin alayhi salam a cikin Nahjul Balaga ya wassafa mana Alƙur'ani, yake cewa fihi shifa'un li akbari da. A cikin Alƙur'ani akwai waraka na mafi girman cuta. Akbar da. Wace cuta ce mafi girma da Alƙur'ani yake warkarwa? Imam alayhi salam ya ce wa huwal kufr wan nifaq Kafirci da munafunci. Alƙur'ani yana maganin kafirci, Alƙur'ani yana maganin munafunci. Wa'annan su ne manya-manyan me cututtuka, waɗanda dukkaninsu cututtuka ne na ruhi. Domin ciwon ruhi ya fi ciwon gangar jiki, domin ciwon gangar jiki yana shafar iya gangar jiki ne. Yayin da kake ciwon kai ko ciwon ɗan yatsa ko ciwon ido ko ciwon kowane irin ciwo, to alami ɗin yana hasari ne ga iya gangar jikin. A daidai lokacin da ciwo na ruhi shi kuma bayan ya lalata ruhi ɗin, sannan kuma yana shafar hatta gangan jiki ɗin. Kamar yadda hadisi ya tabbata, a jiki akwai wata tsoka da idan ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, idan ta lalace kuma dukkan jiki ya lalace. To Alƙur'ani yana maganin wannan. Sannan a wani wajen a Nahjul Balaga Amirul Mu'minin yake cewa wa alaikum bi kitabillah, ina horon ku da littafin Allah shine Alƙur'ani. Fa innahu hablul matin, igiya ce mai kauri wacce ba ta tsinkewa, mai ƙarfi. Idan mutum ya riƙe Alƙur'ani to babu abin da zai jijjiga shi. Wan nurul mubin, Alƙur'ani kuma haske ne bayyananne, haske ne na shirya. Ya ce wa shifa'un, kuma waraka ne. Kamar yadda Ubangiji ba mu labari cewa shi Alƙur'ani shifa'un ne, nan ma Amirul Mu'minin ya cewa shi ma shifa'un, waraka ne. Man qala bihi sadaq, wanda duk yayi magana da Alƙur'ani ya zamanto abin da bawa zai faɗa Alƙur'ani zai faɗa, wato qala Allahu ne qala Rasul, to nan mutum zaka same shi yayi mai sadaka, yayi gaskiya. Ba za ka taɓa yin ƙarya ba matuƙar furucinka zai zamanto daga Alƙur'ani ne. Wannan ya sa manzo Allah ya zamanto mai sadiqul amin, domin da shaida Alƙur'ani la yantiqu anil hawa, duk abin da zai faɗa Allah ne yake gaya mishi ce ne kaza. Amirul Mu'minin ce man qala bihi sadaq, wanda duk yayi furuci da Alƙur'ani to ya gaskata. Wa man amila bihi sabaq, wanda duk ya aiki da shi kuma to zaka same shi a gaba, sabaq. Ba za ka riƙe Alƙur'ani kuma a ce ka yi zama koma baya ba. In dai za ka riƙe Alƙur'ani to zai zamanto kowace kai ne a gaba. Sannan tarihin musulunci ya tabbatar da haka. Kafin zuwan musulunci ga Larabawa, ba wanda ya san Larabawa, suna can cikin sahara suke rayuwa, ba su da wata wayewa, ba su da wata saƙafa. Amma da musulunci ya zo, suka karɓi musulunci, sai da ta kai duniya ta koma me, ta koma hannunsu. Ya zamanto saƙafarsu da wayewarsu ake kwaikwayo. Manya-manyan dauloli da suke jin sun ci gaba suka zamanto ƙarƙashinsu, sai da al'ummar musulmi ta zamanto ita ce mai gaba. Me ya ba su wannan ɗaukakar da wannan sibaka ɗin da wannan matsayin? Shine riƙonsu da Alƙur'ani. Sun yi riƙo da Alƙur'ani sai suka sami ci gaba. A lokacin kuma da suka ba Alƙur'ani fa, me ya faru? Sai zamanto al'ummar musulmi mu ne a baya. Waɗanda da muka yi musu fintinkau, waɗanda da suke kwaikwayon mu, yanzu mun koma kuma mu ne muke kwaikwayon su. Mun ɗauke su su ne shugabanni, su ne fitilanmu, saboda me? Mun daina aiki da Alƙur'ani. Amma sanda al'ummar nan take aiki da Alƙur'ani, To kowa a bayanta yake, kowa ita yake saurare, ita take da mafitar komai, domin ita ce take da alaƙa da Khaliqul Kaun. Amma lokacin da ta bi Alƙur'ani, shikenan, kowane kare da biri ma sai ya zo mai ya shiga gabanta. Da haka Amirul Muminin ya ce man amila bihi sabaka. In dai za ka aiki da Alƙur'ani, to sai ka zamanto ka ci gaba. Ba kuma kurin a al'umma a dunkulanta ba, hatta a ɗaiɗaiku. Kana son ɗaukaka, kana son matsayi, kana son ci gaba, kana son daraja, kana son ƙima, alaika bil Qur'an, ka riƙe Alƙur'ani. Duk waɗannan abubuwan za ka same su. Da haka Alƙur'ani ba kurin yana gyara ɗaiɗaikun mutane ba ne, a'a, yana gyara mujtami'a ne. A daidai lokacin da wanda kowane irin magani ɗibbu yana magani ne akan ɗaiɗaiku, amma shi Alƙur'ani yana maganin al'umma ne gabaki ɗayanta. Irtibaɗi bawa da Al'imamul Hussein, wanda shi misdaƙin wannan aya ne, yanda Alƙur'ani yake shifa'un wa rahmatun lil mu'minin, hakanan Abi Abdullahi Hussein shi ma ya zamanto mai shifa'un wa rahmatun lil mu'minin. Kasancewa shi idilil Qur'an. Da haka idan mutum ya sami irtibaɗi da Abi Abdullahi Hussein, za ka same shi ya zamanto mishi shifa'un wa rahma. A daidai lokacin da waɗanda suka bar Imam Hussein, su kuma barinsu da Imam Hussein mai ƙara musu? Wala yazidu zalimina illa khasara. Ka kusanci Imam Hussein ya zamanto maka waraka, waraka ma'anawi da maddi, ya zamanto maka rahama duniya da lahira. Ka bar shi ka taɓe. Daga cikin abubuwan da suka keɓanci waɗanda suke da irtibaɗi da Imam Hussein shine za ka samu wanda duk yake yi addu'a a lokacin ziyarar Imam Hussein, du'a'uhu mustajab, addu'arsa karɓaɓɓiya ce. Wanda zai ziyarci Imam Hussein ya karanta ziyararsa sannan ya yi addu'a, to addu'arsa karɓaɓɓiya ce. Musamman kuma ziyarar Ashura, wacce ruwayoyi da yawa suka yi maganganu a kanta. Akwai ruwaya take cewa inna Allah yatajalla li zuwaril Hussein wa yukhadibahum wa yaqdi hawaijahum wa yaghfir zunubahum. Ubangiji yana yin tajalli ga maziyarta Imam Hussein. Ba kurin yana tajalli gare su ba, yana magana da su. Ka kalli matsayin girman ziyarar Imam Hussein, bawa za'irul Hussein yana iya kaiwa matsayin da Allah zai magana da shi, yukhadibahum, matsayin da a annabawa ba kowa ya samu ba. Sannan ya biya bukatunsu, sannan kuma ya gafarta musu zunubansu. Duk wannan ta sanadiyar mai ziyarar Imam Hussein. Kenan Imam Hussein ya zamanto mai ga zahir ɗinsa rahmatan, ya zamanto kuma shifa, shifa'un wa rahma. Akwai ruwayar maskan daga Imam Sadiq alaihi salam yake cewa inna Allaha yatajalla li zuwari qabril Husayn qabla qa'imina bil arfat. Mashhurar ruwaya da ake yawan karanta, yake cewa Ubangiji yana tajalli ga maziyarta kabarin Hussein gabanin yayi tajalli Ga waɗanda suke tsayuwa Arafa. Wannan ruwaya tana da bambanci da ta baya. Ta baya waccan za'iril wanda ya yi ziyara, ziyara za ta zama ko daga nesa. Amma nan ku kalli ruwayan da kyau, Imam sai ya yi taksisinta, ya ce me lizuwari kabril Hussein, waɗanda suka ziyarci kabarin, sai wanda Allah mishi taufiƙin ziyartar kabarin, ba ziyara daga nesa ba. Ƙila wani in ya ce an ce tajalli sai ce aha, sai ɗauka tajalli yana zuwa da ma'ana guda biyu. Akwai abin da malamai suke cewa tajalli jabaruti, shine irin tajallin da Ubangiji ya yi wa Musa akan dutse. Me yake cewa lokacin da ya nemi zai ga Ubangiji? Ubangiji ya ce masa ba za ka iya gani na ba, amma kalli wannan dutsen. Summa tajalla rabbahu. Ubangiji ya tajalli a jikin dutse ɗin, fa kharra Musa sa'iqa, ya faɗi sumamme. Wannan shi ake cewa me tajalli jabaruti. To ba irin wannan tajallin wannan ruwayan take magana ba. Tajalli da ma'ana al-lutuf war rahma war ra'fa, cewa Allah zai tausaya musu, zai musu rahama, zai musu tagomashi. Shine ma'anan tajalli, ba wancan tajalli ɗin ba. Da haka wannan shifa'un wa rahma ɗin da za'irul Hussein ko na kabarin shi ko na ziyararsa, mai karanta ziyararsa zai samu misdaƙi ne na me na shifa'un wa rahmatun lil mu'minin. A daidai lokacin da wanda baya karanta ziyararsa, wanda baya ziyartar kabarinsa, shi kuma me wala yazidu zalimina illa khasara. Barin ziyarar Imam Hussein ba abin da zai kara maka sai me sai taɓewa da asara. Daga cikin misdaƙin kasancewa Imam Hussein shifa'un ne wa rahmatun shine hatta hawayen da mutum yake zubarwa lokacin da yake mishi kuka, wannan dumo'i ɗin da mutum yake zubarwa, ya zo cikin ruwayi da yawa cewa yana zamanto tadawi ne na amrad, yana maganin cututtuka daban-daban, musamman cututtuka na me na ruhi, na zuciya. Wato lokacin da mutum yawa al-Imam Hussein kuka na gaske, zai ji zuciyar shi ta yi fes. In yana da wata damuwa a lokacin zai ji ta tafi. Tana maganin ciwukan da suke cikin zuciya, munafunci, gilli, hikidi, hasada, duk irin wa'annan dattin da suke shiga cikin zukatan bawa. Yi wa Imam Hussein wannan zuban hawayen yana maganin su. Sannan wasu ruwayen sun yi ishara da cewa hatta cututtuka na jiki hawayen yana maganin su. Wato lokacin da mutum yake wannan kukan hawayen shi yake zuba, da yana da wani ciwo a jikin shi ya shafa hawayen da imanin shi da Allah da suka shi da Ubangiji ya shafa a wajen, sai ya samu sauƙi. Sai Ubangiji ya bashi lafiya albarkacin hawaye. Saboda ba hawaye ba ne adi, hawaye ne da aka zubar da shi dan Imam Hussein alaihi salam. Imam Hussein ya ba wa Ubangiji komai nashi. Da haka nan duk abin da aka jingina Imam Hussein kuma yake zamantowa special, mumayyiz. Wannan hawayen yana mai taksilin zunub, yana kuma wanke zunuban bawa. Wato mujarradin zubar hawayen lokacin da kake Imam Hussein kuka, kaman istighfari kake yi. Wannan istighfarin da kake Ubangiji yake gafarta maka zunubai. To Wannan hawayen da kake wa Imam Hussein, zubai shi yana wannan muƙami ɗin. Sannan nurun fil qabri, haske ne kuma gabawa a kabarinsa. Wannan zulmatul kabar ɗin da ruwayoyi suka zo da shi, da wannan wahasha ɗin da bawa yake tunkararta, zubawa da Imam Hussein alayhi salam hawaye suna haskakawa bawa wannan kabari ɗin. Da haka ya zamanto me? Ya zamanto shifa wa rahma lil mu'min. A gefe guda, waɗanda ba sa iya Imam Hussein kuka, ba sa iya zuba mishi da hawaye fa, wannan me yake ƙara musu? Asara. Su suka yi asara. Turabul Hussein, ƙasa ta Imam Hussein, ita kanta miza ce da take zamantawa shifa'un wa rahma. Domin banda ƙasar Imam Hussein babu wata ƙasa min nahiyatul fiqhiyya, a ɓangaren fiqhu, da aka halatta a ci idan ba ita ba. Sannan ita kaɗai ce ƙasar da take da hukuncin yajibu ta'zimuhu wa yuhrimu hatakuhu. Ita kaɗai ce ƙasar da shari'a ta ce wajibi ne ka girmama ta, sannan kuma haramun ne ka wulaƙanta ta. Banda ƙasar Imam Hussein ba wata ƙasa take da wannan hukuncin fiqhiyyan da za a ce ga wata ƙasa ka ɗauke ta ka watsar, kada ka taka ta da ƙafa. Babu wannan a fiqhu. Sai ƙasar me? Mansuba ila Imam Hussein alayhi salam, ƙasar da aka jingina wa Imam Hussein alayhi salam, Turbatul Hussein. Malamai kuma sun yi kamar yadda ruwayoyi suka zo, ita ce ƙasar da ta kasance hayya, wato rayayya, tana da shu'uri, tana da hassasiya. Domin ai Karbala ƙasa ce, me yasa ake ce mata Karbala? Karbala a ruwaya ƙasa ce daga take cikin aljanna. Wato a cikin aljanna mafi girman ƙasa da daraja ita ce wannan ƙasar da ake cewa mai Karbala, wacce da wasu ruwayoyin daga gare ta ne aka halicci jukkunan a'immatu Ahlul Bait alaihimus salam. Kamar yadda ya zo a cikin Madinatul Ma'ajiz, ruwayar Habib, lokacin da aka haifi Imam Hussein, da aka zo da manzo Allah shi, ruwaya mai tsawo, ya karɓe shi, ya mishi kiran sallah, ya mishi iqama, ya mishi addu'a, sai Jibril ya zo mishi. Da ya zo masa sai ke gaya mishi cewa wannan ɗan naka yana da girma, yana da daraja, yana da falala, yana da kaza, amma wata fi'atun bagiya, wata tsinanniyar la'ananniya al'umma su ne za su kashe shi. Kuma ya ce taktuluna bi ardi Karbala, ya ce za a kashe shi kuma a ƙasar da ake cewa mai Karbala. Wa hazihi turbatu, sai ɗauko ƙasan sai ya bashi, ya ce ga ƙasar nan ma kai hifazinta, ka ajiye ta, duk sanda kaga wannan ƙasar ta canza to an kashe wannan ɗan naka. Wannan ƙasar ita ce da dukkan ruwayoyi Shi'a da suna wacce kafin ya bar duniya ya danƙa ta a hannun Ummu Salma, kuma ya mata wannan albishir ɗin. Kuma hakan ya faru, Ummu Salma ta ga haka. Bayan Jibril ya gama gaya mishi wannan abubuwan duka, manzo Allah ya ce Allahumma la tubarik qatilhi, Allah kada ka yi albarka game ga waɗanda za su kashe shi. Wato tun kafin su yi kisan, manzon Allah ya kwashe musu me? Ya kwashe musu albarka. Da haka turba Imam Hussein ƙasa ce wacce ke special, mai matsayin da babu wata ƙasa da take da irin wannan matsayi ɗin. Wa'annan duka me, idan mutum yana da siƙa da su, yana da irtibaɗi da Imam Hussein, Suke zamantowa waraka gare shi. Kamar yadda Alƙur'ani, idan kana da siƙa da Allah, kana da imani da shi, yake zamanto maka mai shifa'un. Lokacin da kuma ka guji wannan, sai zamanto ya ƙara maka asara, ka zamanto cikin azzalumai. Nafsu shay akan al-Imam Hussein alaihi salam. In ka guje shi, ka nisance shi, zaka fada cikin suwaye? Zaka fada cikin azzalumai. Shi sa ko shi kamar nake dan makaranta bici a Ashura, makarantar Imam da makarantar Yazidawa, makarantar mumine da makarantar azzalumai. Idan baka makarantar muminai su Imam Hussein, to kana makarantar azzalumai su Ubaidillah, su Umar bin Sa'ad, rundunar Yazid. Da haka sai mutum ya ga ayyukan shi suna da irtibaɗi da wace makaranta ne. Masu 'yan makarantar Imam Hussein suna da irtibaɗi ta hanyar ziyararsa, ta hanyar zuwa kabarinsa, ta hanyar zuba mishi da hawaye, ta hanyar hatta zuba, wato girmama ƙasar da yake. A daidai lokacin da wa'yancan 'yan makarantar su kuma me ba su ziyarar shi, ba sa girmama shi, ba sa iya zuba mishi da hawaye, wato kishiyar waɗancan siffofi ɗin. Da haka kai a wace makaranta kake? Ayyukanka suna masalta irtibaɗi da wace makaranta ne. Mafi ƙanƙantar abin da bawa zai wa al-Imam Hussein a irin wannan musibar shine malamai suke cewa lubsus sawad. Mafi ƙanƙanta, ba kai komai ba, a ce kana me, kana sa mashi baƙin kaya. Shine mafi ƙanƙanta abu na ƙarshe, adna shay, ba kai komai ba. Kar ka gaza ce ka kasa sawa imaminka baƙin kaya da yake zahirinsa baƙin ciki ne da jimami. A dai lokacin da 'yan wancan makarantar su kome suke yi, sun yi ƙoƙarin hawwala ranakun su zamanto ranar farin ciki, ranar murna, ranar ƙirƙire-ƙirƙire, ranar abubuwa daban-daban. A wata ruwaya, hatta gumin mai ziyarar Imam Hussein yana da nashi mai, yana da nashi falala ɗin. Ubangiji yana cewa, Imam Sadiq alaihi salam yana cewa, inna Allah yakhluqu minal mala'ika 70 min kulli irqatin. Allah yana halittar mala'iku 70 daga kowane gumi. Irka zai iya zamantowa da ma'anan in mutum ya gumi ɗin, ɗigo ɗigon kowane, wato ba gumin gabaki ɗayan shi ba, ɗigo ɗigonsa. To da kowane ɗigo Allah zai halicci mai mala'ika 70. Sannan ihtimali zai ɗaukan kuma da ma'ana a gumin ya zo ya tafi, wani ya fito, wanda ya zo ya tafi, ba da ma'anan ƙatara ba. Allah zai halicci mala'iku 70 daga wannan gumin na wanda ya ziyarci Imam Hussein. Menene aikin wa'annan mala'ikun an halicce su? Yi sabbihuna Allah, za su yi riƙa Ubangiji tasbihi, wa yastaghfir lahu. Sannan shi mai ziyaran da aka halicci mala'ikun daga guminsa za su riƙa neman mishi gafara. A wata ruwaya ta zo da ƙarin walizuwar, ba bayan shi sun mishi, sun neman shi gafara, sannan sauran maziyartan ma da suke wajen za su me, za su yi musu, za su nema musu gafara. A wata ruwa ita ma ta zo da hasarin lizuwar kabarin Hussein, waɗanda suka ziyarci kabarin Hussein, ba mujarradin ziyara ba. Ruwayar Hisham bin Salim ya zo ya sami Imam Sadiq yake cewa, hal nazuru walidak, shin za mu ziyarci mahaifinka? Yana nufin Imam Hussein. A nan walid da ma'anan ammi, Sai Imam ya ce da shi na'am, eh za ku ziyarta. Sai ya ƙara ce mishi maliman iktasala bi furatin summa ata, me matsayin wanda sai da ya wanka a Furat, wannan kogin Furat ɗin, sannan ya je? Malamai suka ce zai iya ɗaukan kogin Furat da ma'anan misdaƙi, zai ɗaukan kogin Furat da ma'anan maisur, wato an taƙaice shi, wato kogin Furat ɗin da yanzu wasu shi ke shayar da wasu wurare, ya shiga har gidaje, famfuna da shi suke wanka ma. To inda kallon misdaƙi ne, wato ko da a gidanka ne, in dai ruwan famfanka da yake shiga gidan na daga wannan kogin ne na Furat, ka shiga cikin wannan falala ɗin. Idan kuma da kallon ba misdaƙi ba ne, mai sur ne, sai wanda ya zo cikin kogin nahar ɗin ya yi wanka a ciki, zai ɗaukan kowanne daga ciki. Wanda ya je ya wanka da Furat, ruwan kogin Furat, sannan ya ziyarci Imam Hussein. Mai Imam Sadiq alaihi salam ya ce, manik tasala, wanda ya yi wannan wankan, yuridahu, kuma yana nufin ziyartar Imam Hussein, tasaqatat khatayahu kama walidat ummuhu, zunubansa za su riƙa zagonyewa, zai koma kamar ran da mahaifiyarsa ta haife shi. Wannan ba rahama bace, ba shifa'un bane? Shifa'un wa rahmatun lil mu'minin aw lil za'irin. A dai lokacin da wanda bai zo wannan ziyarar ba, shi kuma me ya ƙara mishi? Wa ma yazidu zalimina illa kasara. Sannan ziyarar Imam Hussein da irtibaɗi da shi, daga cikin falalarsu, na san Malam Suleiman zai so ya ji wannan. Ziyadatul umri war rizq, yana ƙara rayuwa, ba za ka mutu da wuri ba. Ziyadatul umri war rizq, duka ruwayoyi ne suke tabbatarwa, yana ƙara tsawon rayuwar mutum, yana kuma ƙara mishi arziki. Wato wanda ya lazumci ziyartar Imam Husaini to ba zai taɓa rayuwa cikin talauci ba. Sannan ruwayoyi suka ce wanda ya lazumci ziyarar Imam Husaini, lokutan da ranakun ziyarar Imam Husaini ba a lissafa su cikin kwanakin da Allah ya ƙididdige mishi zai. Idan Allah ya ƙididdige maka kwana 50 za ka yi, sai kuma a ciki kwana 50 ɗin nan kwana 10 kana ziyartar Imam Hussein, to wannan kwana 10 ba sa cikin 50 ɗin. Shine ma'anan ziyara ɗin. Ka kenan har yanzu 50 ɗinka tana nan. Wato kwanakin ba sa cikin kwanakin da aka kadarta wa mutum zai yi. Wannan kuma abu ne mai sauƙi. Yamhullahu ma yasha wa yusbit indahu ummul kitab. Ruwayar Muhammad bin Muslim daga Imam Sadiq yace qala li Abu Abdullah, Imam Sadiq yace da shi, la tada ziyaratul Husayn, kada ka bar ziyarar Imam Hussein. Anan ba yana cewa kai ziyara bane, a ziyara ce ba a so ta yanki. La tada, kada ka bar ziyarar Imam Hussein. Ba kurin kar ka bari ba, kai ka riƙa yi. Yace wa mur ashabak, ka kuma umarci mutanenka. Ashabak ma'ana ce a am, ba wai kurin iyalanka ba, zai ta iya zama hatta mutanen garinku ashabak ɗinka ne. Wato ma'ana ce da mutane da yawa za su iya shigowa, iyalinka sahabbanka ne, matarka sahabbanka ce, ‘'yan unguwarku sahabbanka ne, abokanka sahabbanka ne, ‘'yan garinku sahabban, ‘'yan ƙasarku sahabbanka ne. Duk wanda zai ɗaukan wannan unwanin na sahabinka, wato akwai wata mu'amala ko wata alaƙa cikin, to ya shiga cikin me ashab da ma'ana lugawi.
Gamammiya. La tada ziyaratul Hussein wa mur ashabak bizalika. To menene natija? Imam Sadiq da ya ce in baka bar ziyarar Imam Hussein ba kuma ka umarci ashabak, ga natijar. Imam ya ce ya muddallahu fi umrik, Allah zai tsawaita rayuwanka. Da sharaɗin me? Da sharaɗin baka yanke ziyarar Imam Hussein ba kuma kana umarta ai. Imam ya ce ya muddallahu fi umrik, Allah zai tsawaita rayuwanka, wa yazidallahu rizqak, Allah kuma zai yalwata mai arzikinka. Wala tamut illa shahida, duk sanda zaka mutu kuma ba ka mutu ba sai dai kai mutuwar shahada. Wa yaktubuka fi su'ada, sannan Allah zai rubuta sunanka cikin waɗanda suke su'ada, waɗanda suka dace, sa'idai, sa'id fi duniya, sa'idun fil akhirah. Wace irin garaɓasa ce wannan, wace irin rahama ce wannan da ake samu dalilin me? Irtibaɗin Imam Hussein, irtibaɗi da Abi Abdullah. Wa'annan duka baka samun sai me? Sai a makarantar Imam Hussein. Waɗanda suka yi nisa da wannan makarantar zaka same su sun yi me? Sun yi asarar waɗannan roman da wannan garaɓasar. Shi sa waccan ayar da Ubangiji ya ce wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu zalimina illa kasara, wanda ya yi imani da Alƙur'ani, Alƙur'ani zai zamanto mishi shifa'un da rahama, wanda ya ƙi yin wannan zai zamanto ya ƙara shiga cikin asara. Nafsu shay akan Abi Abdullahi Hussein. Da haka bawa sai mu ƙoƙari mu ga ayyukanmu wani irtibaɗi suke da shi, da wace makaranta suke da irtibaɗi, sannan kuma me muke yi, wani ƙoƙari da yunƙuri muke yi domin ganin mun ƙara samun irtibaɗi da Abi Abdullahi Hussein don mu samu dacewa da shifa, mu samu dacewa da rahma, mu samu kasancewa cikin mu'minin, mu nisanci kasancewa cikin azzalimai, mu nisanci faɗawa cikin mai kasara da ayi Alkur'ani ta faɗa. Insha Allah za mu kwana anan yau ma, sai Allah ya kai mu gobe. Assalamu alal Hussein wa ala Ali ibn al-Hussein wa ala aulad al-Hussein wa ala ashabil Hussein wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Wa ali Muhammad wa faraj.